شيء منكر من فرد حينما تلقاه يأوي لا تقام
Kullu sahihin hasanun la yan'akis wa qila hadha haythu ra'ayun yaltabis wa sahibun nuhbati za'in farad isnaduhu wasani. To wa qad badali fihi ma'ana yani lam yujada li ahli hadha shani
ذات
لغيره لما بدأ ترجيحه أو حسن علزي.
ما عنه ما هناك أرورد.
To
الحكم في الصحة والحسن.
a wato hukunci ya zo, wato shi alhukuma ɗin a iya ɗauka cewa wato fa'ili ne, ahan fa'ili ne na fili fa ja alhukumu bisihati, ta yi kuma ɗauka cewa mubtada ne, labarin shine alamata ne. Wato alhukumu an samu hukunci ko hukunci ya zo bisihati da inganci wal husni da kyau alamata dangane da matani ɗaya. Ko da yake malamai kama nan suka ce ai abin da ya fi kamata da ce ala sanadi, tunda daman matani ɗaya ai iya zuwa ta fuska biyu, ya zamo ta wannan fuskar da ya zo kyakkyawa ne, ta wannan fuskar ko da ya zo ingantacce ne. Yanzu misali kamar hadisi laula an ashukka ala ummi la amarkum bil siwaki inda kulli salatin, kaga ta ruwayar Abu Zinadi anil Araji an Abi Huraira hadisi ne ingantacce, amma ta ruwayar Muhammad Amr Abi Salama an Abi Huraira ta wannan hadisi ne kyakkyawa dangane da isnadin. Ahan ya zama hadisi ne kyakkyawa, shi yasa da cewa ya ala sanadin da Allah da ya fi kyau. Isnadi guda ɗaya a ce isnadin nan ingantacce ne, a ce kuma kyakkyawa ne, to haka ɗin ya zo. Rawahu Turmizi, wanda Turmizi ya ruwaito shi ya kawo shi so dawa ya fi kowa ma amfani da haka. Yakan ce haza hadisun hasanu sahihu. A wanda muke na Turmizi zuwa inda aka kwana, hadisin da Turmizi ya ce haza hadisun hasanun sahihun an samu gano. Ina mala Razzaki karatun ka ne guda nawa aka samu zuwa ina aka an kai da wata hadisi da 300,000 ko an samu hadisin hasanun sahihun a ibada Tirmidhi ya kai guda nawa? Aha, sai kifa da kai.
واستشكل
Amma an ga rikitarwa wannan ibara, wannan ibara ta rikitar wajen malamai. Me yasa ta rikitar? Da cewa hadisi ingantacce sama yake da kyakkyawa, hadisi kyakkyawa sama yake ƙasa yake da ingantacce. Shi yasa a ce shi gaba ɗaya ɗaya bisnadi ɗaya ya haɗa tsofin guda biyu, ai an samu ta'aruri kenan.
فقيل
To wasu malaman suka ce a yasa haka
يعني اللغوي
in ya ce hadisun hasanu to yana nufin husnul na lugga, ma'ana abin da ya zo amin da hadisin ya kunsa suna da kyau, suna da ƙayatarwa. In ya ce sahihun kuwa wannan yana faɗa sifar isnadin ne, cewa isnadin nan gatacce ne.
ويلزم
Ya'anil lugawi, fakila ya'anil lugawi nisba zuwa lugga. To wa yalzamu ra'ifi a sifanta hadisi rarrauna da cewa kyakkyawa ne kenan zai lizumtuwa daga wannan, domin aka samu hadisai raunana amma ma'anar da suka kunsa mai ƙayatarwa ce, kaga sai a ce kenan ashe sun samu wannan kyan kenan. Wannan ko magana ce da ɗaya malaman hadisi ba za su taɓa yadda da ita ba, abin musu ce a wajensu.
وقيل
Wasu suka ce
باعتبار تعداد
wato shi Ibn Salahi shi ya kawo wannan ibara ta farko cewa alhusnu huna ya'ani alhusna lugawiyya. To amma Ibn Daqiq al-Idi alamin nan mujtahidi ƙwarai shi ya masa raddi, ya ce a haba, to an ce haka ne to hadisi da rauna ma a iya cewa hadisun hasanu, a ce ai aka ce hadisun hasanu, a ce saboda ibarar da ya kunsa, ma'anar da ya kunsa tana da kayatarwa. Wakila wasu malaman suka ce
باعتبار استمرار السند.
a yasa ake amfani da wannan kalmomin a sifanta hadisi ɗaya a ce hadisun hasanun sahihu, isna ne da cewa ya zo isnadin da yake ya kai a ce ingantacce ne.
Ya zo kuma da wani isnadin daban wanda shi ko bai huce a ce kyakkyawa ne ba. To wannan shine amsar da wasu suka bayar akan haka, wanda shi din ma dai Ibn Salahi ne ya kawo, kuma Nawawi ma ya bi shi a wannan. Nawawi shi ma ya ce ai inda aka ga an ce hadisin hasanun sahihun, to dangane da duba cewa ya zo da isnadi biyu, isnadi ɗaya sahihi ne, isnadi ko hasanun ne. Sai dai wannan amsar ba fa za ta gamsar ba, haisu wasu man fara, domin ko wani lokacin Tirmidhi yakan amfani da kalmomin nan ga hadisin da yake ya zo ne ta fuska ɗaya, ya zo ne ta isnadi ɗaya, kamar hadisin da ya da Abu Huraira, wato hadisin Ala ibn Abdurrahmani an abihi an Abi Hurairata radiyallahu anhu, idza baqiya nisfu sha'bana fala tasumu. Idan ya rage watan sha'aban ya kai kwana 15, to kakkuce za ku yi wani azumi na nafila. Da zarar a 15 ta farko wuce, saura 15 ta ƙarshe ko 14n ƙarshe a watan sha'aban, to kakkuce za ku yi azumin nafila. Wannan Tirmidhi ya faɗa a cikin sa hadisin hasan sahihu, amma ce la na'rifuhu illa min hadhal waji, ba mu san hadisin nan ba sai ta wannan fuskar, ala hadhal lafzi, kuma da wannan shi da kan kaga kenan an ce dangane da isnadin ya kididdiga, to a wannan bai kididdiga ba, sai yaya? To wasu malaman suka ai amsar da za a bayar a nan ita ce amsar da shi Ibnu Daqiqil Eid ya bayar. Ai duk abu da ka gamu da shi ya da daraja madaukakiya, to ai za a ce ya tarar da wadda take kasa da ita. Dan an ce masalan wa miloniya ne, sai ka ce dan an ce yana da dubu, sai ka ce bai da dubu, wace yana da dubu, ai miloniya ne shi, ba yana da. Ai kaga duk wanda yake da aka ce miloniya ne, ai sai da ya mallaki dubun har ya mallaki dubbai ma sannan ya kai matsayin a ce. Shi yasa an ce hadisi ke ingantacce ne, ma'ana sai da ya fara mun matsayin a ce kyakkyawa ne kuma ya sama har ya kai matsayin a ce ai ingantacce ne kuma. Shi yasa yanzu dan an san shi da cewa kyakkyawa ne, ai ba wani gana a kai, ya tare da kyan ƙwarai kuwa, bari ma ya tare da sama da kyan, shine ya kai matsayin a ce ingantacce ne. Shine ya ce duk hadisin da za a ce wannan ingantacce ne, to ai kyakkyawa ne. Amma a ce duk wani hadisi da aka ce kyakkyawa ne, ingantacce ne, to wannan ba magana ba za a yadda ba. Hadisi yakan zamo ya kai matsayin a ce hasanu, amma bai kai matsayin a ce sahihun ba. Amma duk wanda yake ya kai matsayin a ce sahihu, to ai ya kai matsayin a ce hasanu, har ma ya wuce, har ma ya yi gaba. Wasu malaman suka ce inda aka faɗi haka, to inda yake fahimta ta rikitar ga shi malamin. Wani lokacin in ya dubi isnadin nan, ya duba ya duba ya gama bincike, sai ya ga aiko isnadin nan ya kai matsayin a ce ingantacce ne. Don kuma ya sake duba ya duba ya duba, sai ya ce kai, aiko isnadin nan bai huce a ce kyakkyawa ba. To shi yasa sai ya hada ya ce hadisun hasanun sahihu. Shi yasa kamar an shafe auni, hadisun hasanu au sahihu, hadisun hasanu au sahihu. To a Ibn Hajar al-Asqalani mai littafin Nukhba, sunan littafi ne a mustalahul hadisi wanda ƙarami ne, amma kuma ya ƙunshi abin da manyan littattafai ma ba su kunsa ba. Nan ga waɗe shi da aka yi, San'ani mai Subulus Salam sharhin Bulugul Maram ya wake shi a baiti 200 da wani abu, ko ya wake shi a 200 da yan kaɗan, na Allah ko da 10 ma ba su kai ba. Haka ma kuma Shummunni shi ya wake wannan, shi ma dai kusan baiti 200. To shi Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce inda za a ce abin da ya kawo shi ya ce hadisun hasanun sahihun saboda bincikensa akan hadisin yana sassaɓawa. To idan ya zama isnadin guda ɗaya ne, in ya ce hadisun hasanun sahihun la na'rifu illa min hazal waji, ko hadisun hasanun sahihun garibu, To a sannan ma'ana binciken wani lokacin yana nuna masa cewa hadisin ya kai matsayin a ce ingantacce ne, amma wani lokacin kuma sai binciken nasa ya nuna masa cewa hadisin bai huce a ce kyakkyawa ba.
الثاني
Magana ta biyu kuwa ta cewa dangane da ƙididdigar isnadi ne,
حيث ذو أداء
inda yake ya zo ta isnadai fiye da ɗaya. To nan ne idan ya ce hadisin hasanun sahihun, sai ya zama hasanun min isnadin sahihun min isnadin ahar. Hadisi ne kyakkyawa duba da wani isnadin da ya zo, ingatacce ne kuma duba da wani isnadin.
وقد بدا لي فيه معنى يعني
Suyudi ya ce, ni na gano wasu ma'anoni biyu a irin wannan
لم يوجد لأهل هذا
da ban ga wani malami kafin ni ba da Allah ya masa buɗe da gano ma'anonin nan.
أي حسن لذاته.
Shine cewa wato ma'ana ta farko, hasanu li zatihi sahihun li ghairihi. Hadisi ne kyakkyawa in an tsaya duban isnadinsa shi kaɗai, amma kai a ce ingantacce ne in an dubo wasu isnadan ma, in an dubo wani isnadin da ya zo da shi, ya zama hasanu li zatihi sahihun li ghairihi kenan. Shi yasa kenan a kowanne me aka shafe, an shafe na ati ne. Shafe na ati ko a larabci ai yana yawan zuwa ko wa ma min al mautu wan na'ati wa qil yajuzu a hasuhu, to ko an shafe muta'alliki ne.
نعم. لما بدا
Na to bai kawo wannan wa kad badali fihi ma na yani to haka ne uku ne ma ko a wa kad badali fihi ma na yani lam yujad li hadha shani, an ce wasu nusohin bai kawo su ba. To ba wato lamma badat tarjihu, yayin da rinjayarwa ta bayyana.
أو حسن
Ma'ana ta biyu daga cikin ma'anonin da Allah ya mun buɗe, in ji Jalaluddin Suyuti, shine cewa shi wannan hadisin isnadin nasa da ya zo da shi ya kai matsayin a ce kyakkyawa ne, Allah da zai bihi yuhad, bisa haddin da ake bayarwa ga hadisi kyakkyawa, ya kai matsayin hadisi ne kyakkyawa dangane da ta'arifin hadisi kyakkyawa.
وهو أكثر ما هناك كالورد.
Shine kuma mafi ingancin abin da ya zo a wannan babu, wato kuma shine mafi ingancin abin da ya zo a wannan babu. To alhamdulillah. Wasu suka ce ai akwai wata ma'anar kuma wanda shi kansa Ibn Hajar ya kawo a nukadinsa, nukatu ala ibn Salahi, cewa ai abin da ya sa wasu malaman suna ganin da hasanun da sahihun duk ma'anar su ɗaya. Ware hasanun daban daga sahihu sai daga baya ta bayyana sosai sosai, amma da can da farko ana ganin da hadisi wanda yake hasanun da wanda yake sahihun duk ɗaya ne. Eh, duk ɗaya ne. Shi yasa in ya ce hasanun sahihun kamar karfafawa ne kawai, zarar karfafawa ne. To Bismillahir Rahmanir Rahim.